Aunty Jidda, where are you? Ki zo, mom na kiran ki. Jidda! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jidda! Mom! Jidda! Mommy!
Barka da dawowa koyon Turanci cikin wannan mashahurin fim ɗin naka, wato Jamilun Jidda. In har yanzu gane ka fara zuwa, kada ka manta ka yi liking da subscribing. Sannan kuma kafin ƙarshen wannan bidiyo, idan har ka mai da hankalinka, za ka daina kallon Turanci kamar yadda kake ɗauka ne da wahala da. Bugu da ƙari ma za ka koyi abin da baka taɓa koyo ba, ina tabbatar maka. Amma kafin mu je gaba, ina so ka mai da hankalinka saurara da kyau ka ji firansu yanzu.
Kin san cewa ranta ɓace ke, maybe ta je ta siyo sweet ne. All these children and the way they are.
To amma, ai muna da enough supplies of candy.
Eh, probably she wants something else, something different.
Mom, Dad, Jidda is dead.
What do you mean she's dead? How?
I think she consumed poison. Tana bathroom.
What? Point?
Oh my God! Oh my God! Jidda, why? Jidda, kina so ki kashe kanki.
Oh my God.
Kina so ki kashe kanki a mijinki ki bar iyayenki. Jidda! Jidda, me yasa kike so ki mutu ki bar mu?
Jidda. Jidda, why? Oh, Jidda, we're going to miss you. Kin san me zai faru? Please, just get her. Ku kawo ta, zan je in ɗauko mota. Ka.
Quick!
Wannan shine part na farko. Da fatan ka saurara da kyau ko? Yanzun nan za mu fara kuwa.
Probably she wants something else, something different.
Mamar Jidda ce ke tambaya don me Jidda za ta je waje ta sawo candy da minti ko kuma chocolate, duk da cewa akwai su gida ga su nan sosai sosai. Shi yasa baban Jidda ya ce mata, probably she wants something else, something different. Kila tana buƙatar wani abu saɓanin duk waɗanga chocolate da akwai gida. Probably, kila, she needs something, tana buƙatar wani abu, different, na daban. Da fatan ka fahimta. Misali, zan ce probably I need something different. I need to change a car. Gaskiya ina buƙatar wani abu na daban. Ina so na canza mota.
Mom, Dad, Jidda is dead.
Mom, Dad, Jidda is dead. Baba, Mama, Jidda ta mutu. Nan ƙaunar Jidda ne ta zo da gudu sosai tana sanar da uwayen cewa ai Jidda ta mutu. Shi yasa ta zo ta ce, "Mom, Dad, Jidda is dead." Ma'ana, Baba, Mama, Jidda ta mutu. Dead, mutuwa. Misali, zan iya ce, "Please, is your grandmother alive?" Shin kakarka tana a raye? Sai ka ce, "No, my grandmother was dead." Ai kakata ta riga ta riga mu gidan gaskiya ko ta mutu. Duk wanda ka ce daidai ne.
What do you mean she's dead?
What do you mean? Wata kalma ce wadda ake amfani da ita kawai idan lokacin da wani ya ma wata magana ko wani bayani wanda baka fahimta ba, sai ka ce masa, "What do you mean?" Me kake nufi? Nan ƙaunar Jidda ta zo cikin gaggawa tana sanarwa baban Jidda cewa ai Jidda ta mutu. Shi yasa ya ce mata, "What do you mean?" Me kike nufi? What, mene, do you, kai ko ke, mean, nufi.
I think she consumed poison. Tana bathroom.
I think she consumed poison. Ina tunanin ta sha guba ne. To consume something, ka sha abu, ko kuma something consume something, wani abu ya ƙarar da wani abu. Yana iya zama kamar sha, sannan kuma yana iya zama kamar ƙarewa, shine consume. Nan ta ce she consume poison, ai Jidda ta sha poison. Poison, guba. Consume, ka sha abu ko ka ƙarar da abu. Misali, our fan that are in the house, it actually consume a lot of electricity. Ai fankanmu ta gida tana jan wuta sosai sosai. Ma'ana consume, tana ja kenan. Ko kuma za ka iya ce, I actually consume a lot of pills. Ai na sha magunguna da yawa yau. Da fatan ka fahimta.
What? Point?
My God! Oh my God! Jidda, why? Jidda, kina so ki kashe kanki.
Oh my God.
Kina so ki kashe kanki a mijinki, ki bar iyayenki. Jidda! Jidda, me yasa kike so ki mutu ki bar mu?
Jidda. Oh, Jidda, we're going to miss you.
Oh Jidda, we are going to miss you. Wayyo Allah na Jidda, za mu rasa ki yanzu. To miss someone ana magana kamar kai kewan mutum. Shina fitowa da ma'ana biyu, shina fitowa da kai kewan mutum ko kuma ka rasa mutum. Sannan kuma wani ƙarin bayani, miss ɗin ga exactly shi shina fitowa da wata ma'ana can daban, kamar in ce Miss Jidda, wato Jidda budurwa ce. Idan kana so ka ce ma wata ai waccan yarinya budurwa ce yanzu, za ka iya ce mata Miss, duk guda ne. Misali, oh my father, I'm going to miss you. Wayyo Allah babana, zan rasa ka. Ko kuma in ce I have a miss in our house. Ai mu muna da budurwa a gidanmu.
Kin san me zai faru? Please, just get her. Ku kawo ta, zan je in ɗauko mota.
Please get her, dan Allah ku ɗauko ta. Wannan get da kake gani shina da wahala sosai sosai, musamman idan baka fahimci shi ba. Wani misali, wannan get shine ake cewa kamar na samu ko kuma ban samu ba. I get it, na samu. I don't get it, ban samu ba. Ko kuma in ce I get it, na fahimta, ko kuma I don't get it, ban fahimta ba. Wannan get sai ka lura da shi sosai sosai cikin Turanci domin shina fitowa. Yana ma'ana fahimta, samu da kuma ganewa. Ka maimaita: fahimta, samu da ganewa, da kuma ka ɗauko, kamar yadda baban Jidda ya ce please get her, ku ɗauko ta. Misali, kamar jikarka ta faɗi ga ƙasa ko, sai ka ce please get my bag, dan Allah ɗauko min jikata. Misali na biyu, kamar professor ne ya yi muku bayani ko, zai ce are you getting me? Kun fahimce ni? Sai ka ce actually professor, I didn't get you. Gaskiya professor, ni ban fahimce ka ba. Misali na uku kuwa shine kamar kai ne ke neman wani abu naka wanda ya ɓace ko, sai wani ya zo ya ce ma please, did you get what you are looking for? Shin ka ko ga ko kuma ka ko samu abin da kake nema? Sai ka ce actually I didn't get it yet. Gaskiya har yanzu nan ban samo shi ba. Kada ka ruɗe, get shina ɗaukar abubuwa uku. Na ɗaya, ka ɗauko mini. Na biyu, fahimta. Na uku kuwa samu. Da fatan ka fahimta. Mu je gaba. Idan har ka ji daɗin wannan karantarsuwa, kada ka manta ka yi liking da subscribing. Sannan kuma duk abin da baka sani ba ka tambaye ni a comment section. Bugu da ƙari kuma muna da online classes waɗanda muke yi cikin wata guda za ka yi Turanci idan ka so. Kada ka manta ka mun magana.